Wasallam. Sannan in dai kyauta ce, ya fi kowa hannun baiwa. Ga duk wanda yake da buƙata, in dai zo gurinsa shi ke da za a masa. To wannan shine yanda Annabi alaihi salatu wassalam yake. To wanda duk ya koyi da wannan, to zai samu alheri a duniya da lahira. Kuma shine abin da zaka ɗaga wa duniya ka nuna samfur wanda ba a yi irinsa ko ba za a sake ba. To shine a ƙarshe shi Hassanin yake cewa bayan Annabi alaihi salam ya rasu, yake ce ma faqadal maduna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati yufqadu. Mutanen farko ba su taɓa rasa mutum irin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, kuma har kiyama ta tashi ba za a sake rasa wani irinsa ba, daga kansa an kare. To shine a Sheikh Abdullahi ibn Fodi ta gamo da Wallahu bi rahmatihi a wannan littafi nasa Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Amma ba'adu, fa hazihi akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fa man iqtadahu fiha safa. Kana alaihi salamu a'laman nasi wa arwa'an nasi wa azhadan nasi wa akraman nasi wa a'dalan nasi wa ahlaman nasi wa afan nasi wa akhasan nasi. La yabitu indahu dirhamun wala dinarun wala yasalu shay'an illa a'dahu wala yuwajihu ahadan bima yakrahu wa yubasidu kulla ahadin min ashabihi hatta yazunna annahu a'azzu alaihi min jami'i ashabihi. Alhamdulillah. Sheikh Abdullahi yana cewa bismillahir rahmanir rahim, da albarkar ambaton sunan Ubangiji Ar-Rahman, mai kyauta a duniya da lahira, wanda rahamarsa guda 100 ce, ya saukar da ƙwaya ɗaya ya raba ta cikin halitta gaba ɗaya, amma 99 ya bata aljanna, sai wanda ya yarda ya bi shi shine zai same ta. Allah ya samu na ciki. Ar-Rahim, miji muminai a lahira. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukan yabo da godiya ga Allah Ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, tsira da aminci su tabbata a bisa shugaban mursalai, wa ala alihi wa sahbihi, da alayansa da sahabbansa ajma'i na baki ɗaya. Amma ba'adu, shi bayan basmala da hamdala da salati ga Annabi alaihi salam, sai ya ce fa hazihi akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne ɗabi'u na zaɓaɓɓe. Zaɓaɓɓe shine al-Mustafa. Na Allah yana ta yaban manyan bayan, sai ce innahum laminal mustafain al akhyar, wanda duk Allah ya ce laminal mustafain al akhyar, wato ai an gama kuma. To shine al-Mustafa, zaɓaɓɓe. Fama niqita dahu fiha, wanda di koyi da shi a cikin waɗannan ɗabi'un nasa safa, to zai ku samu tsarki, zai tsarkaka a duniya da lahira. Kana alaihi salamu, manzala mai tsira da amincin la ya kasance a alaman nasi, shine mafi sani ga dukkan mutum, ya fi kowa ilimi, domin shi ya ka saukarwa Alƙur'ani. Sai lokacin da Zuhair ibn Abi Sulma ya tsaya a gabansa, an riga an kai sukansa, ya ce duk inda a gan shi a kashe shi, har ya zo gaban sabon da ya fara cewa da shi: mahalan hadaka allazi ataka nafilatal qur'ani fiha mawa'izun wa tafsilun. Qur'ani ke ɗauka nuna masa, na haɗa ka da girman wanda yi maka kyauta da Alqur'ani. To wanda Allah ya saukar Alqur'ani, to daga kansa ilimi kuma sai dai ai baya. Wa arwa'an nasi, shine mafi tsantsenin mutane. Duk wani mai tsantseni, to manzo Allah suna fi shi tsantseni a wajen gudun haram. Wa azhadan nasi, shine mafi gudun duniyar mutane. Wa akraman nasi, shine mafi halin girma na mutane. In dai halin girma ne wanda ake cewa miyar sanama, to annabi sai ya fi kowa. Wa adalan nasi, shine mafi adalcin mutane. Lokacin da aka roki Usama ta dan Zaid radiyallahu anhu ma ya zo ya sa baki akan wata balarabiya da ta yi sata aka kama ta kar a yanke mata hannu, ai kaga abin da ya faɗa kenan, da ya faɗi abin da yake faruwa ga al'ummar da suka gabace mu, in mai galihu yayi a ƙyale shi, mara galihu a zartar. Sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fadimata binta Muhammad sarakat laqadatu yadaha, ba wanda zan saurarawa. To shine adalan nas, mafi adalcin mutane. Wa ahlaman nasi, Ko mafi haƙurin mutane, akwai hilmu, duk abin da za a yi masa alayhi salam to ba zai kosa ba. Wani bai Yahuda ya ji ana ta labari, ya ce duk ya karanta sufofinsa a cikin Attaura, akwai haƙuri can ma sai ya jarraba shi. Ya zo ya same shi akan bashi, kama mayafinsa ya riƙe sai da gurin ya soma shatawa zai yanka masa wuya. Alayhi salam ya dinga gaya masa ku ne Abdul Muttalib bunu Hashim kaza kaza kaza. Bai damu ba. Sai na Umar ya firgita, hankalinsa ya tashi, itin zare fidda takobi, mutum ya tsalle fita, ta ce a Umar ba a haka, ni za ka ba shawara ka ce in daure in biya shi, shi kuma ka ce ba daga ganiya ake bi ba. Sai ce dama wanda nake so in jarraba in gani, to kuma na gani, na gani, in dai haƙuri ne akwai. To haka yake alayhi salatu. Kuma duk abin da aka mara na musgunawa, na cutatarwa, kalmar da yake faɗa ƙwaya ɗaya sai ce rahimallahu Musa, Allah ji kan Annabi Musa, zan yi koyi da shi. Saboda haka an cuce shi da abin da ya haƙura. To in dai annabi sai faɗi wannan abin ko menene, to ya bi shi kenan, maganarsa ta ƙare. Haka yake cewa rahimallahu Musa, an zalunce shi, an cuce shi da abin da ya faka, ya haƙura. Shine ahlaman nas. Sannan wa affan nasi, shine mafi kamewar mutane. In dai kamamme ne, mai mutunci, mai kamewa, marar haran harantu, marar kwaɗayi, to da kan annabi alaihi salam an gama. Wa ashan nas, shine mafi kyautar mutane. Hannunsa wane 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 zancen sarfa ko irin marka marka din wajen zubar ruwa, wane haka? Tunda ya ce Allahu huwal qasim, Allahu huwal mu'ti. Duk abin da Allah ya kira Allah ce shine al-mu'ti, mai ba da cewa anal qasim, shine mai rabon arzikin Allah. To wanda ya zama Allah shine al-mu'ti, shine al-qasim, ai an gama. Kuma kyauta wadda za a yi ba mai iya irinta. Abdullahi ibn Unais, annabi suna zaune a Madina, sai ya ji labari an ce ga Khalid ibn Abi Sufyan ya tara taron gungun samari, ya ruɗe su, suna nan a filin Arfa. Ya ce ba inda zai tsaya sai a Madina, kuma sai ya yi wa annabi alaihi mugun aiki. Aka zo a ga annabi alaihi ga abin da Khalid ibn Abi Sufyan ya shirya. Annabi alaihi sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ce waye zai min maganin sa masa tabbas da gidan aljanna. Allah ibn sai haka ne ya Rasulullah, ce haka ne, ce ai an gama. Allah ibn Unais ya tashi kwana, ya tashi ya je garin Makka. Shi na ji labarin wani yana nan ya fito ya tara mutane na so zai je wannan mutumin na Madina mugun aiki, ya ƙara ya gama da shi ma a huta. Suka ce eh kware, ta nuna ma inda yake nema in je in shiga. Haka shi yana Arfa ya je same shi, shi na ji abin da ke faɗa, akan me kake magana? Ya ce to na zo in ƙara taimakon ka, ni mawaƙi ne ƙwararre, in ƙara ziga maka mutane. Ya yi waƙa, ya je ce to shigo. Ya dinga yi masa waƙa, ƙarshe samu fada, ya ce to a rumfar da yake kwana ce, ya ce ma a cikinta zai dinga kwana. Ce alhamdulillah. Cikin dare tashi gama, ya ciro kan ya sako a jaka ya taho. Da rana ya samu guri ya ɓuya ya bacci, da daddare su kwano. Guziri ya ƙare, ruwa ya ƙare, fuska ta baki kirin. Ya zo Madina ta dana, sai jefar masa da kan, ya ce na gama maka da shi. Sai ga fuska ta nawa, sai Allah ya taimaki fuska ka, ya ce Allah ta annabi dai sai salama. Sai ya ɗauko sanda ya sa ungo, sai ka nuna min ita gobe aljanna in shigar da kai aljanna. To a gaba mai irin wannan kyautar ai askannas, bayan kyautar kuɗi da waye shi kenan. An zo magana kaza, ce in kayi haƙura kaza sai in baka in maka albishi da aljanna, ka ce ka da ku ce maka lamu ce ta tabbata. Sai ba shi. Allah ibn Uwais in dare zai kwanta bacci sai ya tsau sanda kwakume ta riƙe duk inda zai shiga da ita. Sai in ya mutu, ce ba wai sai an gama shi sa shi a kabari a saka da ce a lokacin za a saka likafani a lulluɓe shi, sai an fara ɗora ta a jikinsa, sannan haɗa da jikinsa da ita da likafani a ɗaure. To haka aka yi mata, aka zo aka yi wannan, aka sa masa. To shine annabi alaihi har kyauta akwai baiwa, akwai baiwa. Wani balaraban ƙauye ya ce ran da ya je Arfa ya tsaya, ya ce ya dinga lallaɓawa, ya dinga lallaɓawa, ya dinga lallaɓawa, sai ya sa hannunsa tsakanin takalmin annabi alaihi da dunduniyar. Ya ce wannan sanyin da ya ji na dunduniyar, ce shekara 30 sanyin ne bai janye ba, haka yake ji a jikinsa. Da ya dafa ƙirjin Sa'adu Yace shekara 30 na jin sanyin hannun a cikin ƙirji na alayhi salam. Ai ba a taɓa baiwa irin wannan ba, taɓa yi ba. Subhanallah. Sai ga wani abu, amma wannan ya fi ƙarfin kowa fa. Shine ce la yabitu inda hu dirhamun wala dinarun. Dirhami ko dinare baya kwana a hannunsa. So masana in an faɗi irin suka ce to sai dai ka jarraba ka ɗan yi abin da zaka, amma wannan ya fi ƙarfin mutum. Eh, sai dai a ɗan yi abin da ɗan gwaji duniyar dai a wannan. Amma wannan matsayi ne irin na annabi, sun ba wanda zai iya taka shi wannan, sai dai sai manya-manya irin sahabbai da suke kusa da shi, su rijali ne. Kun san Shehu Usmanu rahimahullah, lokacin da muka karanta Talhisu Asrarul Kalam, kun san ya zo magana yana cewa lasna min ahlil bala'i, ba ma cikin wanda za su iya karɓar bala'i da jarrabar Allah. Har shi ɗin yana cewa ba za su iya karɓar irin wannan ba. To su wayance su suke iya ɗauka dan rijali ne sun kai. Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, annabi sai yana ce da shi Abu Munzir. Da ya taɓa tambayar annabi alaihi salam, ya Rasulullahi, wai ya sha'anin zazzaɓi kuwa? In mutum zazzaɓi akwai wani abu da ake samu gurin Allah? Sai ce ƙwarai kuwa, ai zunubi yake kankarewa. Ba abin da yake samun mumini ko zazzaɓi ko farin bakin ciki ko wani damuwa ko da kaya za ta taɓa shi, sai Allah kankare masa zunubi. Yana jin haƙuri sai ya daga hannu ya ce Allahumma inni as'aluka al-humma, Allah ina roƙonka ka hore min zazzaɓi, kura ka hore min zazzaɓi, ka ɗora min zazzaɓi. Masana tarihi suka ce shekara 30 yayi ko na minti ɗaya bai taɓa sauka a jikinsa ba. To kaga wannan ba wanda zai iya wannan aiki sai rijal wanda suka koya daga annabi sama. Wannan abu ne mai ƙarfin gaske, sai dai a ɗan kwatanta dan abin da za a iya kwatantawa. Kamar yadda iwana na Fadima da Jalawan hane ya hana ta baiwa, ya hana ta wanda duk zai mata aikin gida, ga hannu ya farfashe yana ruwa, ya ce amma haka za ta ci gaba da aikin gidan miji, ya gaji hannun ya warke. To masana suka ce wannan ba kowace ya za a yi wa haka ba, irin nasa wannan daban, sai dai kaɗan ya kwatankwaci, wannan ya fi ƙarfin mutane. Wannan makami ne mai girman gaske, sai irin sa alaihi salam. Sai wanda suka zauna da shi suka tsosana suke mutum ya ce a ɗora masa zazzaɓi shekara 30. Sabai suka ce wanda duk ya ɗora na hannunsa jikinsa zai ji tsun kamar wuta. Amma da ya roƙa sai ce Allah ka bani humma, ka ɗora min zazzaɓi, amma wanda ba zai hana in ka ɗora min Allah kar ya hana ni zuwa sallar jami'i, kar ya hana ni nafila, kar ya hana ni zuwa jihadi, kar ya hana ni haji ko umra. Shekara 30 yana cikin zazzaɓi, amma ba wanda baya iya, amma akwai zazzaɓin, amma kuma Allah ya amince zai iya wa'annan. To nan ahlul bala'i ne za su iya ɗauka. Masu magana suna cewa wato dukan da jaki ya shanye to dan akuya ba zai iya ba. Kai ba zai iya ba. Wala yusalu shay'an illa adahu, ba taɓa tambayar sa wani abu sai ya bayar. Ma khaba man amal karima li hajati, haka shi Abdullahi yake faɗa. Ma khaba man amal karima li hajatin wa in kana baddan la khabisal makasibi. Wanda duk ina fa mai wato mai kyauta, mai halin girma aka nufe shi da buƙata, to ba zai taɓa samun wato a tozalta shi ya ce bai samu ba. Ko da zai ɗau lokaci ko to ba zai asara ba, sai ya samu. Wala yuwajihu ahadan bima yakrahu, annabi sun ba zai bai taɓa fuskantar wani mutum da abin da mutum yake ki ba. Ko wani abu aka yi da ba haka yake so, sai ce ma bala a qawami, me ya samu mutane sun san Allah ya hana abu amma suke yin kaza suke yin kaza, shikenan wanda aka yi domin sa ya sani. Wani kuma in abin ya faru sai ya kiran wani, sai ce ka gaya wa na man me yasa yake kaza, me yake kaza, ko kuma me yasa aka yi kaza. Ba zai fuskanci mutum gaba gadi da abin da yake ki ba. To haka yake alayhi salatu wassalam. Kuma ga hikima, in ya ga abin da zai musguna wani ne sai ya san yadda zai wanke shi ya fidda shi. Sannan wai ba su da kullu ahadin min ashabihi, yana sakin fuska da faran-faran da dukkan kowa a cikin sahabbansa, haka yake musu alayhi salam. Hatta ya zunna annahu a'azzu alaihi min jami'i ashabihi, har kowannen sa cikin sahabbai yana jin a cikin sahabban annabi sun babu kamar sa, saboda iya zama da su da yanda yake alayhi salam, komai zai musu. Lokacin da ya zauna aka ci nama na raƙumi aka gama shi, aka ji warin hutu. To da lokacin sallah duk wanda ya tashi ya alola Za a gane shi ne. Sai annabi zai ce wanda da ya ci naman tsohon raƙumi ya yi alola. Sai aka tashi da kaga kare ba san waye ba. Zahiru mutum ne, an ce irin mai mummunar kama ce, wato dai tarihi ne kawo, ba wai muna.